Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 23. Cike da tabbacin abin da Malam ya gaya musu zai auku, har ta dinga jin kamar ma ta mallaki Khalifa ne, sai Fatima ce dai a ranta ita ke ɗaga mata hankali. Ta kira Jidda a waya ta gaya mata abin da ke ci gaba da faruwa. Jidda ta ce, Ummi, in tambaye ki mana. Ta ce, Allah ya sa na sani. Ta ce, wai shin dama a baya Khalifa bai taɓa wata budurwa ba sai Fatima? Me yasa za ki ɗaga hankalinki haka akan Fatima bayan kina sane da cewa duk inda yake 'yan mata na tare da shi? Ummi ta ce, ke Jidda, tsaya ki ji. Duk wata 'ya mace da ke tare da shi ita ke nace masa, bai damu da su ba. Fatima kawai shi yake son ta. Tarihin rayuwarsa ba macen da ke nunawa zai shiga kowane irin hali a kanta sai Fatima. Wannan al'amari yana matuƙar ɗaga min hankali da bani tsoro, Jidda. Jidda ta ce, kai, wani irin soyayya ce wannan? Ko da yake Fatin da Khalifa duka ababen so ne. Haƙiƙa ba abin mamaki ba ne don namiji ya shiga kowane irin hali a kan Fatima. Wannan yarinyar Allah ya hore mata kyau mai shiga zuciya, sannan Khalifa Allah ya hore masa kyau na ɗaukar hankali. Fatima za ta iya kamuwa da son Khalifa, haka Khalifa zai iya kamuwa da son Fatima fiye da duk yacce kike kwatantawa. Amma shawarar da zan baki ita ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Idan Allah ya ƙaddara Fatima matar Khalifa ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Allah ya baki wanda ya fi shi so fiye da son da kike wa Dakta Khalifa. Ta ce, Jidda, idan na haƙura yaya zan yi da son da nake wa Dakta Khalifa? Ta ce, Ummi, tun a fari ni ce na sa ki a hanyar ki so Khalifa. Amma hakan bai hana a yanzu in baki shawarar ki yi haƙuri da Khalifa ba, saboda maslahar zuciyarki. Ummi, yana da kyau ki sani duk abin da Allah bai ƙaddara maka samun shi ba, ba za ka taɓa samun sa ba har abada, saboda Allah ya ƙaddara ba rabonka ba ne. Ki tsaya a kan wannan don ki zauna lafiya. Ko kusa shawarar Jidda ba ta samu karɓuwa a zuciyar Ummi ba, domin abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ji take har gwamma ta sallama wa wata Khalifa inda za ta iya yin hakan a kan ta sallama wa Fati. Su Hajiya ma sun tsaya tsayin daka a kan sai Ummi ta mallaki Dr. Khalifa, ko da yake su dukiyarsa kaɗai suke kwaɗayi. Dab da sallar magariba Ummi ta iso gidan su Khalifa, ta iske shi suna alwala tare da Dr. Bashir. Ta tsaya suka gaisa, abin mamaki fara'a ce ƙarara a fuskar Khalifa. Yana faɗin, yauwa ƙanwata, daman ina son ganin ki. Bari in dawo daga masallaci. Ta shige gida cike da zargi iri-iri a zuciyarta, musamman ganin yacce Fatima ta daina neman ta ko da a waya ne. Tabɗijam. Cikin ɗakin Mama ta fara shiga, ta iske ta ta tayar da sallah, ita da yake ba sallar za ta yi ba. Ba ta watsar da jakarta da mayafinta ta zauna gefen gado ta yi tagumi. Mama ta idar da sallah ta zuba mata ido ta ce, sai yanzu? Ta sauko ƙasa suka gaisa ta ce, Mama, yaushe rabon Fatima da gidan nan ne? Ta yi murmushi ta ce, ai Fatima ta ɗauke ƙafarta daga gidan nan ne saboda mun zamo surukanta. Ta ce, kamar yaya Mama? Ta ce, in kina nufin baki san me ke faruwa ba? Ta ce, Mama, idan ma na sani ina buƙatar ƙarin bayani daga gare ki. Mama ta ce, Ummin, hankalina a tashe yake domin abbanku ya goyi bayan son zuciyar da Khalifa ya zo da shi ƙarara, bayan ya san hakan bai cancanta ba. Bakin Ummi na rawa ta ce, Mama, kina nufin Abba ya goya ma Khalifa baya ya auri Fatima? Ta ce, wannan shi ne damuwata. Ina tsoron kallon da mutane za su yi mana, musamman kasancewar Musbahu talaka Khalifa mai kuɗi, abin da kowa zai ce shi ne an yi amfani da dukiya gun dannewa Musbahu haƙƙi don ba shi da dukiya. Ya kamata Abba ya taka wa Khalifa birki ya nuna masa jan ido, tunda ba shi za ya ɗaura wa kansa auren ba, dole ya haƙura, amma ya ce ba zai hana shi yin abin da ya so ba. Ina jiye wa Khalifa rayuwar da Abba ya sa shi, bai san babu ba, bai san ya nemi abu ya rasa ba, sai dai duk abin da ya nema sai ya samu. Wace irin rayuwa ce wannan? Idan Khalifa bai san rayuwa ba yanzu sai yaushe zai sani? Cikin nauyin baki da takaici Ummi ta ce, Mama, to ke kin amince? Ta amsa, to yaya zan yi Ummi? Ina da ikon yi wa Abba musu akan wani abu da ya tsara akan Khalifa? Ummi ta jinjina kai a zuciyarta ta ce, gaba ɗayanku kun yi kuskure, wato cikinku babu wanda ya damu da damuwata sai damuwar ɗanku. Haƙiƙa son zuciyarku da kanku ya zame muku damuwa, dama an ce son zuciya ɓacinta. Ta buɗe baki za ta yi magana wayarta ta fara ringin. Khalifa ne, ta ɗaga ya ce da ita, taho mana da abinci a nan ɗakinmu. Ta tambayi Mama abincin nasu ta ce yana kan tebur. Wani irin Ummi take jin zuciyarta, kamar ba ita ba. Ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin nasa.
Bayan ta zauna Khalifa ya ce, "Ina ƙawar taki?" Ta ce, "Fatima." Ya ce, "Ita ce." "Ai ina zaton a halin yanzu ka fi ni sanin inda take, tunda ka fi ni kusa da ita." Ya ce, "Ummi, ba haka ba ne, kina da matsayi babba a gun Fatima. Koyaushe tana maganar ki da ƙoƙarin ganin ta nema miki mafitar da za ta haifar miki da kwanciyar hankali. Kada wani abu ya rufe miki zuciya ki zarge ta da abin da bai dace ki zarge ta da shi ba." Gaba ɗaya ta ji takaici da baƙin ciki sun ƙara rufe ta. Maganganunsa ƙara mata damuwa suke yi. Me amfanin abin da yake faɗa mata kan Fatima? Ta miƙe da niyyar ta fita ya kira sunanta ya ce, "Zauna." Ta koma ta zauna. Tana kallon sa ya ce, "Ummi, ya zama dole in miki godiya domin kin taimaka min akan Fatima. Zuciyarta ta karkata a gare ni. Ta amince ta amshi soyayyata duk da cewa wasu abubuwa suna firgita ta, waɗanda su ne suka hana ta sakin ranta sosai ta bani haɗin kan da ya dace. Ina miki godiya ne Ummi saboda kin taka muhimmiyar rawa akan hakan." Ta yi masa wani irin kallo cike da mamakin abin da yake gaya mata. Ba ta son ta yi kuka, saboda lokacin kuka ya wuce a gare ta. Ta daɗe tana kuka a kan Khalifa, lokaci ya yi da za ta daina kukan. Da a ce kukan zai mata maganin damuwarta da ya yi. Abin da ya dace da ita shi ne ta nema wa kanta mafita kawai ko ta wane hali. Ta dubi Khalifa ta ce, "A taƙaice dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Fatima ta amince da soyayyarka ko?" Ya amsa, "I, haka ne, abu guda ɗaya zuwa biyu ne damuwarta, ke da Musbahu. Tana jinjina yadda za ku kalle ta. Shi ya sa na kira ki yanzu don in roƙe ki, ki nuna wa Fatima ba komai, kuma ki saki ranki sosai da ita kamar yadda kuke rayuwa a baya. Yin hakan ne kawai zai sa ta kwantar da hankalinta ta bani haɗin kan da nake buƙata." Kai Khalifa da wauta yake. Abin da Ummi ke faɗi a ranta kenan. Ko da yake gani yake yi ya fi ƙarfin komai. Tabbas Khalifa ya raina ta, shi ya sa kowane irin ɗanyar magana sai ya tare ta da ita. To kuwa za ta shayar da shi mamaki daga shi har Fatima da iyayensa masu son zuciya. A fili kuma dubansa ta yi ta ce, "Kar ka damu, zan yi yadda ka ce." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode Ummi, zan miki kyauta mai ban mamaki." Tsakiyar dare Ummi ta kasa barci tana tuna abubuwa iri-iri, ta saka wancan ta kwance. Tun tana ganin auren Fati da Khalifa ba mai yiwuwa ba ne har nesa ta fara matsowa kusa. Abin da ya faru da ƙarfe 10n dare yau ne ya tabbatar mata da haka. Wato ta zo za ta shiga ɗakin Mama ta tsinkayi muryar Mama da Anty Sadiya suna hira da ɗaga murya sosai. Anty Sadiya ce take faɗin, "To wai Mama, idan Allah ne ya ƙaddara Fatima matar Khalifa ce fa? Kin san dai babu wanda ya isa ya shirya wannan al'amarin sai Allah ko? Tunda ita kanta yarinyar ta amince, to meye na damuwa? Kin san babu yacce za a yi Abba ya sauya ra'ayinsa, kada ki jawo abin da zai zamo na rigima." Mama ta ce, "Haba Sa'adiya, yanzu ko a hankalce wannan ya yi daidai? Da kunyar son da Ummi ke masa zan ji ko da Malam Musbahu?" Anty Sa'adiya ta ce, "Duk ki kwantar da hankalinki, ki ƙaddara cewa Allah ne ya ƙaddara faruwar hakan, ki toshe kunnuwanki daga duk wani surutun mutane. Idan kika biye wa mutane babu wani abin alkhairi da za ki ƙulla a rayuwarki. Ki ƙyale shi ya aure ta, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ita ma kuma Ummi Allah ya ba ta wani, haka shi ma Musbahun." Abin da Ummi ta ji Mama ta faɗa ne ya ƙara tsinkar da al'amarin. Cewa ta yi, "Sa'adiya, ni na ma fi so Khalifa ya auri Fatima fiye da kowacce mace. Saboda tarbiyyarta da nagartarta, na san insha Allahu zai yi alfahari da aurenta. Allah ya sa haka shi ne ya fi alkhairi." Anty Sadiya ta ce, "To Alhajin ya yi wa mahaifin Fatimar magana? Ni na fi son a yi komai a gama, hankalin kowa ya kwanta." Mama ta ce, "I, da magaribar ɗazu ya ce idan ya fita masallaci zai yi wa Malam maganar. Zan tambaye shi in ji yadda suka yi. Na san dai da wahala in za su ƙi." A hankali Ummi ta ja jikinta ta dawo ɗaki, zuciyarta na azalzalar mata tamkar za ta fashe. Ta buɗe wayarta ta binciko wani kyakkyawan hoton Khalifa da ta faki idonsa ta ɗauke shi, bai sani ba. Ta ɗauke shi a falo yana sanye da ƙananan kaya da suka matuƙar karɓar jikinsa. Murmushin da ya yi ya daɗa ƙayatar da kyawun hoton. Wata rana ta zauna ta zuba wa hoton ido. Fatima ta iso kanta bata sani ba. Ta jima tsaye tana kallon ta, ganin bata motsa ba Fatima ta zare wayar tana faɗin, "Wa kike kallo haka?" Ummi ta miƙe ta kwanta bisa gado tana dariya ta ce, "Wa kika san zan kalla in ban da sahibina?" Fatima ta dubi hoton ta ce, "Ya yi kyau kam, amma zan baki shawara." Ta ce, "Ta me fa 'yar ƙawata?" Ta ce, "Ummi, ina matuƙar jin tausayin ki game da al'amarin Khalifa. Kina son sa da yawa, kada ki jawo kanki wahala yayin da so ya tsananta a zuciyarki. Don Allah ki dinga bi a hankali yacce za ki iya ɗaukar duk abin da zai faru, mai daɗi ko akasin haka." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Haka ne Fatima, amma za ki iya faɗa min dalilin da ya sa kika min wannan nasihar?" Ta ce, "Ba wani abu ne ya sa na ce haka ba illa la'akari da yanayin Khalifa. Anya wannan zai tsaya kan mace guda ɗaya? Idan ma bai ce yana so ba sai an ce ana son shi. Wata rana idan bai amince ba wata rana zai amince. Amfanin shawarar da na baki ita ce idan kin bi komai a hankali sai komai ya zo miki da sauƙi."
Ummi ta ce, Fatima, wai don Allah kina ganin zan samu Dr. Khalifa? Ta ce, Ummi, wannan labari ne na Allah, kina ganin zan samu? Babu wanda ya isa ya yanke hukunci sai shi. Za ki iya samun sa, za ki iya rasa shi. Ba komai mutum yake nema ya samu ba. Ummi ta rausayar da kai tana ɗan murmushi ta ce, Fatima, don Allah idan ke ce, za ki yi haƙuri da Khalifa a kan soyayyar da nake masa? Fatima ta yi dariya sosai ta ce, Ummi, kin gan ni nan wallahi har yanzu ban san meye so ba. Ummi ta fiddo ido, Fati, wace irin magana ce kike haka? Meye matsayin Musbahu a gunki kenan idan dai ba ki san meye so ba? Fati ta taɓa baki ta ce, Musbahu zaɓin iyayena ne. Ba na fatan ganin ranar da zan saɓa wa umarninsu. Shi ya sa na tallafe shi hannu biyu-biyu kuma na yi ɗamarar riƙe shi da kyau. In dai batun so za a yi to ban san me ake yi idan ana son mutum ba. Ummi ta ce, don Allah Dr. Khalifa ya taɓa burge ki? Ta yi mata wani irin kallo ta ce, ni dai na yarda har zuciyata Khalifa ya isa namijin da za a so shi, ko da na ce ban son sa. Na san cikakken namiji ne kuma na san namijin da zan kalla in ce ya haɗu. Shi ya sa ba ni ganin laifinki don kina damuwa da Khalifa. Face ina jan hankalinki don ki ɗauki komai da sauƙi. Ummi ta buga kwafa. Lallai ba abun mamaki ba ne don Fatima ta amince ta amshi soyayyar Khalifa. Sai dai ita tana tausaya mata don ba ƙaramin kuskure ta yi ba. Ba ƙaramin tashin hankali Inna ta yi ba lokacin da Fatima da kanta ta zauna tana yi mata wani mamaki wanda ya ba ta mamaki. Kallon Fatin take kamar ba ita ba. Tun tana faɗa har ta dawo yi mata nasiha, amma Fati ta murje idanuwanta. Kukan da take ma yau ba ta yi ba, don tsakaninta da Allah so take Inna ta amince da abin da take faɗa mata. Inna ta yi tagumi tana kallon ta ta ce, maimaita min abin da kika faɗa. Fatima ta ce, Inna ki yi haƙuri, ni na san wannan magana ba za ta yi muku daɗi ba, amma ku yi haƙuri ku karɓe ta a matsayin abin da Allah ya ƙaddara mana ni da ku. Inna, don Allah ki yi haƙuri kada ku yi fushi da ni, ni ma ban taɓa tunanin zan bijirewa auren Malam Musbahu ba, sai a wannan lokacin da na samu kaina a cikin yanayin da ban taɓa tsammani a gare sa ba. Ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana, ganin yadda Inna ta tsare ta da ido kamar za ta shaƙe ta. Fuskarta ta tsuke alamun fushi da zuciyarta ke ciki. Jin shirin ya yi yawa Inna ta ce, ki ci gaba mana tunda ba ki ji kunyar fara faɗar wannan maganar ba. Ba wani dalilin da zai sa ki ji kunyar ƙarasawa. Kan Fati na ƙasa bakinta ya mata nauyi ga maganganu na cinta ta kasa ƙarasawa. Bayan ta zauna a gaban Innar ne cike da azamar faɗa ɗin, saboda an ce barin kashi a ciki bai maganin yunwa. A daren jiya ne da barci ya gagari idanuwanta ta kwana tana juyi, kamar zuciyarta ta tsage. Ta yanke shawarar idan gari ya waye za ta tare Inna da maganar. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ita ma a halin yanzu ta san meye so, ta san abin da ake nufi da ciwon so. Bayan ta yi duk sallar asuba ta zauna shiru tana tunanin ta yacce za ta dubi tsabar idon Innarta, ta shaida mata cewa su yi haƙuri su ba ta Khalifa, shi take so. Ba wata manufa da ta wuce hakan. Amma akwai tashin hankali mai yawa a cikin al'amarin da ban tsoro. Iyayenta suna matuƙar ƙaunar Musbahu kamar su suka haife shi, ba sa wasa da abin da ya shafe shi, kamar yadda shi ma yake matuƙar son su da kula da al'amuransu. Ko da su suka haife shi ba zai yi musu biyayyar da ta fi haka ba. Ko da yaushe Malam ya shiga ya fita maganarsa Musbahu. Duk abin da za a yi a gidan Musbahu ne zai ce ya yi, shi kuma ba ya ƙasa a gwiwa gun aiwatar musu da abin da suke so, ko meye shi kuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.